Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin namu. So alhamdulillahi, yanzu abin da nake so na yi mana bayani a kai shine ya kamata mu ɗan ƙara bitar weekly wannan Asian model ɗin nan. So kamar yadda na gaya muku, kuke ganin wannan Asian model ɗin, iya shi idan mutum ya riƙe shi zai samu abin da baya tunani. Ba wai wannan ba ne, ni na samu alheri sosai a trading ɗin wannan Asian model ɗin. So ya kamata ku sake ɗaukan abin da muhimmanci. Yanzu za mu ɗauki kwana 2 ne da suka wuce kawai mu yi review a kansu, mu yi magana a kansu. Ina tunanin dama AUD JPY ne. Akwai wasu wannan, amma dai mu tsaya akan wannan. Kwana 4 ne yau da yin karatun namu, to amma mu tsaya akan waɗannan guda biyun. So I think za su fi muhimmanci. To yanzu za mu iya komawa, mu koma ko daga daily ne, mu koma daga daily mu ɗan yi analysis, sai mu gangaro. Ina tunanin hakan zai ɗan fi mana. Daily, okay. Network ɗin kuma sai a hankali wallahi, kar ya zo ya bamu damuwa. Daily, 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 daily. Network issue ne wallahi, ba wani abu ba. So yanzu ga daily time frame nan, misali mun zo nan, abin da za mu fara dubawa, already dama rannan mun yi bayani akan kasuwar za ta zube, mun san already muna bearish ne. To bayan an ɗauki wannan kuma mun san kasuwar nan already muna da kwanan sanin za ta zo external. Bari mu ga. To mun san kasuwar nan inda muke babban target ɗinmu shine external ko? Babban target ɗinmu da muke da shi shine nan external liquidity ko internal liquidity. So kun ga a nan gurin me za mu nema? A nan gurin kun ga abin da za mu nema shine za mu iya neman sell a yanda ya zo, amma sai yanda analysis ya kama, tunda kun ga har yanzu ba a shiga 50% ɗin PD array ɗinmu ba. So I think ma a zo a sake ɗaukan wannan high ɗin gaskiya. To amma dai ba wannan za mu je ba, mu koma 4 hour mu gani, kasuwar za ta ɗan fi ba mu direction mai kyau wanda za mu iya kamawa. Yawwa, to ga 4 hour nan. To kun ga daga nan 4 hour, misali 4 hour, idan muka zo wannan 4 hour, kun san internal to external za mu ɗauka. To kun ga wannan 4 hour, kun ga an ɗauki external ko? Wannan 4 hour kun ga an ɗauki external. To me za mu nema a nan gurin? Kun ga muna buƙatar aƙalla a zo a shiga nan, ko kuma wannan external ɗin da aka ɗauka a wannan 4 hour, muna so a zo a ɗauki wannan high ɗin a shiga cikin internal ko? To bari mu ga daga lokacin da, bari mu koma one hour still. Kun ga dai kasuwar duk da bearish ne, amma mu me muke nema a ciki? Kasuwar mu, mu bullish muke nema. Bari mu koma daga kan kwana 2, kwana 2 nake so mu ɗauka, sai mu ga ina kasuwar, wane direction kasuwar ta yi. Ga Friday nan, ga Thursday nan, yawwa, ga Wednesday. Bari mu tsaya daga nan. So to kun ga a nan gurin gaba ɗaya abin da muke anticipating kasuwar nan ta yi, probably gaskiya kasuwar nan sai ta zo ta ɗauki wannan buy, sai ta zo ta ɗauki wannan high ɗin.
Kun ga wannan high ɗin, sai kasuwar nan ta zo ta ɗauke shi gaskiya. So amma maybe a cikin ƙananan lokaci za ta zo ta ɗauke shi, har wannan high ɗin ma za ta zo ta ɗauke shi, sai ta taɓa 50% za ta juya. Akwai possibility kasuwar nan za ta iya wannan. So kun ga yanzu daga nan gurin kasuwar nan da ta taɓa nan, bari mu ga, ba Wednesday ba, ba ruwanmu da Wednesday, ba ruwanmu da Wednesday. So kun ga nan gurin kasuwa me muke da ita nan? Kun ga nan kasuwan nan muna da sell ko? Muna da sell, kasuwa sell take, amma kuma na gaya muku based on analysis muke bi. So mun san duk irin sell ɗin da kasuwa take yi, internal to external kasuwa take tafiya. To yanzu kun ga wannan kasuwar ta zo internal, nan gurin gashi kasuwa ta ɗauki internal ko? Kasuwa ta ɗauki external, tunda wannan low ɗin aka ɗauka. To kasuwa da ta ɗauki wannan, me za mu yi tunani a gaba? Shine a zo a shiga cikin internal ɗin nan. To sai Asian session ɗinmu ya shigo. Shi yasa shi wannan dole sai ka ƙware a kasuwan nan. Kasuwan nan tana buƙatar gaskiya sai ka san internal to external sosai, ta yadda za ka iya predicting ɗin shi, saboda kasuwa a higher time frame idan ka ga za ta yi bullish, idan fa ka zo ka ce za ka nemi bullish, za ka kwaɓe ne. A wani lokacin da za ka yi trading ɗinka, retracement za ka kama a ƙasa da awa 3, awa 4, kasuwar buy za ta yi, duk da sell take yi. To lallai sai mutum ya sani, saboda internal to external take tafiya. To amma a nan gurin babban abin da mutum zai yi menene? Babban abin da mutum zai yi a nan gurin shine, tunda internal to external muke dubawa, kasuwar nan tunda ta ɗauki wannan high ɗin, kuma me muke so? Muna so ne a zo a ɗauki wani high idan 20 ta yi ko idan Asian session ta yi. To nan da Asian session ta yi, me ta ɗauka? Kun ga ta ɗauki wannan high. To kun ga muna sa ran za a zo retracement nan gurin cikin internal. To amma wannan dole sai dai mu kama 3R, tunda za mu yi trend ne against trend. Kun fahimta? Bari in sa full time frame. Kun ga dole sai dai mu kama trade ɗin nan kar ya wuce 3R in dai muna son mu samu abin da muke so. To mu koma 5 minutes ko? 5 minutes za mu koma. Good. Ina so na yi muku abun filla-filla ne yanda za ku fahimta. Yawwa, to ga 5 minute time frame ko? To a 5 minute time frame fa me muka samu a nan gurin? A 5 minute time frame kun ga nan gurin ga Asian session ɗin nan, wai ga 20 nan, kun gani da minti 25, dama na gaya muku zuwa irin 20:30, 10:30 ɗin nan. To a nan gurin fa me muka samu? Shine changing state delivery, ko mu ce market structure shift, duka za mu iya wannan. Bari na ɗan ƙara buɗa. Ok, bari mu ɗan sake buɗe abun. Good. So kun ga menene? Already mun san ga ɗan retracement ɗin da muke so mu jira. To kun ga nan gurin za mu iya cewa ga duk ma abin da aka samu a nan an samu. Bari mu zo mu saka shi kawai, tunda duka akwai market structure shift. Za kuma ma ka iya cewa wannan changing state delivery ɗin ka kama. To idan ka kama fa, sai me kuma abu na gaba? Sai ga fair value gap an zo an shiga. To idan so samu ne, wani high za ka ɗauka? Trade kake against trade, gaskiya kar ka wuce wannan high ɗin, kar ka wuce wannan high ɗin, zai baka 3R. Bari mu gani. Kar ka wuce wannan R ɗin, zai baka 3R. Bari ku gani. Ina da yaƙinin za a samu 3R a gurin nan. To kun ga bai kai 3R ba. To za mu iya dawo da shi wannan, tunda shi ma high ne, za mu iya mayar da shi nan. To kun ga a nan gurin mun samu 3.33R. So kun ga yadda za ka ɗauki wannan trade. So kun ga wannan na ranar Alhamis kenan, na ranar Alhamis kenan. So yanzu abin da za mu yi, sai mu koma 4 hour ɗinmu ko? Bari mu koma H4 ɗinmu.
Tunda already mun gama da wannan. Idan dai ka tsaya ka laƙanta, amma idan baka tsaya ka laƙanci yadda abin yake ba, to gaskiya za ka dinga samun issue sosai a kasuwa. Amma in dai ka tsaya ka nutsu, in dai ka tsaya ka nutsu, to gaskiya akwai wannan sosai a cikin trade ɗinsa. So yanzu bari mu koma ba 4 hour ba ma, okay. So nan gurin kuma idan kuka cire, kun ga za ku ga an dawo menene? Kasuwar mu ba za ta yi bearish yanda muke so ba, dole sai an zo an ɗaukan mana wannan high ɗin, sai an zo an ɗaukan mana wani high, sai an ɗaukan mana wannan high ɗin. Daga nan kasuwar mu za mu ce muna neman bearish sosai, amma still akwai bullish. Sannan kuma kasuwar ba za ta tafi yanda muke so ba, za ku ga tana ɗan ranging kaɗan. Nan gurin kuma abin da aka zo aka shiga, an zo an shiga cikin wannan inversion fair value gap ɗin, ko mu ce wannan breaker block ɗin, wannan breaker ɗin ma aka zo aka shiga. To da aka zo aka shiga wannan breaker block ɗin, kun ga an ɗauki 50% ɗinsa. To kaga me muke tunani? Abin da muke tunani shine kasuwar nan bullish. To kun ga bari mu koma H1. So kun ga an ɗauki 50% ɗinsa, to ina 20 take a nan gurin? Sai mu gani 20 ɗinmu idan ta yi, a wane lokaci za mu same ta? Bari mu ga. Friday. Ok, to kun ga ashe ba za mu samu wannan ba. Yanzu abin da za mu yi tunani shine next wannan ɗinmu abu biyu za a yi. Idan kasuwa ta buɗe, muna son a yi ranging, a zo a ɗauki wannan high ɗin. A Asia sai mu samu mu yi abu mafi mai kama da haka ya wannan. Wannan shine ashe last trade of the week ɗinmu. So mu koma yanzu, kar mu yi gajen haƙuri, tunda kwana 2 muka ce za mu ɗauka. So mu koma, bari mu duba tunda H1 ne, ina 20 ɗinmu yake a gurguje dai. So kun ga wannan, kun ga ok, mun gwada wannan ko wannan shi muka yi magana ɗazu, a ba shi muka yi magana ba, amma wannan probably gaskiya an ci SL, ko in ce an cire ka a BE, tunda kun ga ga lokacin da trade ɗinka zai ƙare, ga ina 20 ɗinmu yake, kun ga ga 20 ɗinmu. So wannan dai ba a yi wannan ba, mu ɗauki guda ɗayan kawai mu yi amfani da shi tunda ɗan summary ne dama. Wannan kuma muna predicting ɗin abin da zai faru a next week ne. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Duk wanda ya tsaya ya nutsu ya fahimci yadda wannan yake aiki, in Allah ya yarda zai ga win rate mai yawa sosai sosai. Allah Ubangiji ya ba mu.